Rahmanir Rahim. Hamshakiyar uwa kashi na 24. Na soma tunani cewa ƙarya ne baya nema da maman Anisa, domin na bincike wayar shi babu alamun sunanta, duk da cewa akwai lambobin da ya ajiye su da haruffa. Kwanaki 3 bayan wannan badagalar, sai Hajiya ta aiko Juma musamman ta kira ni. Na zo, ta ce min abin da ya sa ta kira ni, tana son ne ta min wani taimako, ta min gata, amma ta san cewa ba zan faɗa wa Shamaki ba. Na ce to. Ta ce na san kina samun komai a gidan nan ta fannin ci da sha, haka ne? Na ce haka ne. Ta ce amma baki da kuɗi, ko taro mijinki baya baki, ko sisi ko yana baki? Na ce baya bani. Ta ce to zan saka direba zai kai ki gidan wani malami, zan biya shi, zai miki aiki yadda zaki samu damar karɓar wani abu a gurin shi. Na ɗago kai cike da mamaki na kalli Hajiya. Ta ce kina mamaki ne ko? Babu abin mamaki, ina son ya zama sai yadda kika ce masa zai yi, kuma zaki nesanta shi da waɗancan mata. Ina jin takaici iyayenki ya kasa yi musu wata kyauta a matsayin shi na ɗan Alhaji Baita. Ina son ya sai miki mota kike hawa da kanki. Yanzu dai je ki shirya. Na tsira yatsun ƙafa ta ido ina kallo. Nazarin maganar Hajiya nake yi, kamar ba ita ba mai mugun son ɗanta ta ɓoye laifin shi, ita ce za ta ce wai in mallake shi kuma ita za ta biya. Bana zaton za a samu wata uwa ko da mahaukaciya ce da za ta aikata hakan. Wata zuciyar ta ce ko kuma duk cikin gwajin ne. Hajiya ta katse ni, ki tashi, ba a bori da sanyin jiki. Na sunkuyar da kai na ce Hajiya ki yi haƙuri, ba sai mun yi masa haka ba, bani da buƙatar kuɗi a hannuna domin yana yi min komai yadda ya kamata. Rannan cewa kika yi ya bani abin barka na gidan abokinsa kuma ya bani na kai. Iyayena kuwa aure suka turo ni, suka faɗa min cewa ibada ce zan yi, har ma suka tabbatar min a nan zan samu aljanna. Ba za su yafe min ba in har suka ji layin da na koma. Kuma Hajiya yana yi miki biyayya, ni kuma yana sona, dan kar mu yi masa komai ba zan iya cutar da shi ba. Harara ta jefo min, sannan ta ce kin fi ni sanin abin da ya dace ne? Na ce a'a. Ta ce to duk ranar da na saka lokaci dole ki je a yi masa wannan aikin. Na ɓata rai ban kuma magana ba. Ta ce ni kika ɓata rai don zan taimake ki da danginki? Tashi ki bani guri. Na miƙe na tafi ina mamaki. Wai Hajiya da na sani ce kuwa? Kai abin nan fa da ban tsoro. Sam ban faɗa wa Shamaki ba, sai dai Hajiya na ɗan ja jiki da zuwa gurinta sai in yana gurin, duk da cewa bata sake yi min maganar ba. Umman mu ta sanar da ni tana so ta zo ranar Lahadi domin ta ga ɗakina tunda bata taɓa zuwa ba. Na ce Allah ya kai mu. Da dare ina yi wa Hajiya tausa suna hira da Shamaki. Na ce yauwa Hajiya, Umma na ta ce za ta zo ranar Lahadi ta ziyarce mu. Ta dago ta dube ni, wace ce ummarki? Yau ne na ji na fara jin haushin Hajiya, domin zan jure a yi min komai amma ba zan jure a ci zarafin iyayena ba. Shamaki ya ce mahaifiyarsu mana. Ta kalle ni ta sanar da kai kenan. Ya ce na san dai ita ce ummansu. Na kasa ɗago kai don haushi. Ya ce Allah ya kai mu. Amma dai har da su Jamila za ta zo ko? Ya tambaye ni kamar yana son ya gane ko raina ya ɓaci ne ko kuma ya san cewa ba a yi min adalci ba. Hajiya ta ce yaushe kika ce ma? Na dube ta cikin murmushi takaici na ce Hajiya kawai zan ce ta bar shi ba sai ta zo ba, in zuwan nata akwai wata damuwa ne, ni sai in saka lokaci in je ta ganni. Hajiya ta ce ta yi yar dariya tare da faɗin yau dai na ga hasala a fuskar ki Rabi'atu, ba yadda za a yi mahaifiyarki ba za ta zo gidanki ba domin gidanki ai nata ne, sai ki faɗi abin da ya kamata a bata in za ta tafi. Na ce ba sai an bata komai ba Hajiya, ita kawai za ta ziyarce mu ne. A ɗaki Shamaki ya ce ki yi haƙuri, ban ji daɗin yadda Hajiya ta yi ba. Na ce haba ya wuce kawai. Ya ce ki tuna min ana gobe za ta zo. Na ce nan da kwana 3 ne zan tuna maka. Ya ce ina ta son mu yi waya wata magana kuma ina ta tunanin ta ina zan ɓullo wa lamarin ne. Na ce ka faɗa min mana. Ya ce kin san maganar Azima? Na ce wace maganar a ciki, ta auren ku ko ta ɓarin da ta yi? Ya zaro idon cikin rawan baki yake tambayar wa ya faɗa miki. Na kama tafin hannun shi na sarƙafe cikin nawa na ce ni fa 'yar gidan nan ce, kar ka manta dole zan sani. Amma ka sani wajibi ne in rufe duk wani sirri na gidan aure na, wannan amana ce. Ya ce amma me kika sani game da ɓarin da ta yi? Na ce ban san komai ba ban da ɓarin. Ya ce an saka auren mu wata 4, ina fatan ba za ki shiga damuwa ba. Yawun baki na ya tsaya cak, gabana sai wani irin duka yake yi. Na saɓule hannuna daga nashi na ce a haba, ba wata damuwa, Allah ya baku zama lafiya. Amma dai ita ma a gidan nan za ta zauna. Ya ce to shine dai har yanzu ba mu gama tattaunawa da Hajiya ba. Hawayen da nake ta riƙewa ya kwaranyo min kafin in goge har ya gansu. Ya tashi ya je ya kulle ƙofar ɗakin shi, ya zare makullin ya saka a aljihu. Ya zo ya zauna kusa da ni, ya saka hannu ya ɗago fuskata, ya saka yatsa yana share min hawayen. Ya ce na san zaki fice ki tafi ɗakin ki ne ki je ki yi ta kuka. Bayan ki yi min alƙawarin ba za ki tada hankalinki ba. Na ƙirƙiri murmushin yaƙe, hawayen suna sake kwaranyawa. Na ce ka yi haƙuri, ina ta ƙoƙari in ga cewa na tsaida hawaye na amma na kasa. Ya ce kar ki damu fa, ko mata nawa zan kawo baby, kin sha gaban kowacce a zuciyata. Kuma baby ke ce mace ta farko da nake shakkar in ganta a damuwa bayan Hajiya. Ki tattala hakan baby, ina da tabbacin za mu yi rayuwa mai tsawo da tsawon rai. Ya ɗago fuska ta muka haɗa ido. Kin san me yafi damuna? Na girgiza kai. Ya kai hannu ya ja doguwar riga ta ya zura hannu ya shimfiɗa a tafin ciki na. Na ƙosa in ga kin samu ciki. Na fara tsoron ko akwai wata matsala. Na ce duka wata 3 da kwanaki ai ba a jima ba. Ya ce an jima mana, mace ba ta wata a gidan nan sai ta ɗauki ciki fa. Na ce to muyi addu'a jinkirin ya zama alkhairi, kuma duk ga yara a gidan. Ya ce wallahi ban taɓa samun kaina da son ganin mace da ciki kamar ke ba. Na ce Allah ya ba mu masu albarka. Ko da ya ci gaba da sarrafa ni domin biyan buƙatarsa, yanayin kishi bai hana bari na taimaka masa ba. Hasali ma hawaye na ci gaba da zubdawa. Ya dube ni ya ce yau dai ni na kiɗa na na yi rawata ko baby? Na ce kaman afuwa da uzuri. Ya ce shikenan mu je mu yi wanka.
Gaskiya ina da kishi mai yawa. Ƙiri-ƙiri na kasa bacci, kuma duk da na tashi na yi sallar dare na faɗa wa Allah damuwata, hakan bai hana zuciyata saƙa min cewa in nemi saki daga gare shi ba. To amma ya zan yi da wutar son shi da ke ruruwa a zuciyata? Ranar Lahadi tamkar ranar sallah ce a gurina. Tun safe kowa na gidan ya fahimci hakan. Shamaki ya ce to in har Umma za ta zo da wuri za ta iya samu na. Na ce bari in kira in ji. Jamila na kira na tambaya ta ko da wuri Umma za ta zo, sai ta ce 12 za ta zo, ta dawo ƙarfe 2. Ɗaya saura wayar ɗaki na ta yi ƙara, na ɗaga, Hajiya ce ta ce ki zo ga ummanki. Da murna na ce to. Na fito da sauri ina shiga, sam na manta da kowa, ita kawai idanuna nake gani. A falon na je na rungume ta ina faɗin oyoyo Umma. Ta ce kai jama'a, to ɗaga ni mana. Na tashi na zauna muka gaisa. Na tashi na zauna muka gaisa. Na kalla Hajiya wadda ta zuba mana ido tana murmushi. Ta ce to ki je ki ce Juma ta kawo mata abin sha da abinci. Na ce Umma ina su Jafar, ke kaɗan ki wai kika zo? Ta ce abban ku ya hana. Na ce Allah sarki, ina son in gansu. Na tafi gurin Juma na ce a kawo umman mu abinci. Ta ce au dama umman ki ce baƙuwar da Hajiya ta sa a yi wa girki na musamman. Lallai ke da alamu kina samun shiga a gurin Hajiya, ko kuma ku ƙara wa malamin ku sadaka, domin ina ganin canje-canje a gurin Hajiya. Na ce ki kawo mata abincin yanzu. Ta ce to za a kawo yanzu. Ɗakin ki za a kai ko kuwa gurin Hajiya? Ina kike ganin zai fi dacewa? Na tambaye ta. Ta ce tunda kin nemi shawara za a baki. Tsaya kini bibin cewa a kawo musu ɗakin ki ba, a kai mata gurin Hajiya su yi hirar su ta manya. Sannan kar ki tsoma musu baki wai domin kin ga umman ki. Abu na gaba ki jira har sai Hajiya da kanta ta ce umman ki ta je ta ga ɗakin ki. Na ce na gode Baba Juma. Na da na zauna a gefe, shi Shamaki ma ya shiga ciki. Na ce Hajiya suna shiryo abincin. Hajiya ta zura min ido tana tambaya ta ɗakin ki za a kai mata ne? Na ce a nan dai gurin ko Koko Hajiya. Juma ta zo tana jerawa. Umma ta ce kayya, sai da na gama abinci na taho a ƙoshe nake. Na ce haba Umma, ai dai ko yaya kya ci abincin gidanmu. Hajiya ta ce ai wajibi ne ma ki ɗauki plate ki zuba mata. Sai ki je mijinki ya shiga ciki zai shirya ya tafi kasuwa. Umma ta yi karaf ta ce ki je ki sallame shi, zan ci kafin in tafi. Yanzu dai bana jin yunwa. Ta ce to. Na tafi da sauri na same shi yana waya da wasu kwastomomin shi, ya ce zai fito nan da awa ɗaya. Na buɗe durowa na fara zaɓo mishi kaya. Ya kamo ni, zo nan mana. Kin san yadda kika fito da murna da tsalle kika faɗa jikin Umma. Ina kallon ki. Cikin mamaki na ce haba dai, ai ko ka ɗaga min ƙafa yau ɗaya, Umma na ta zo tana gidan fa kuma ba jimawa za ta yi ba. Ya ce ai ni ma ba jimawa za mu yi ba. Bayan ya samu kanshi na uzura mishi yayi wanka ya shirya, amma dole na zura mishi ido yayi sallah saboda an riga an yi masallaci. Ni kuwa ko wankan ban yi ba, burina dai ya fita. Kafin ya kammala na ɗauki jakarsa na rataya a kafaɗa. Ya ce yau a haka zan tafi, ba zan saka turare ba. Na ce eh yau haka zaka tafi, domin dama ai dan ni ake sawa ko. Ya ce haka ne, amma a yi haƙuri a ɗan yarfa min ko ba yawa. Na ɗauki wanda hannuna ya kai na feshe shi, sannan na ce mu tafi. A falo Hajiya ce kaɗai take yin sallah a gurin sallarta. Na shiga waige-waige ina faɗin to ina Umma na ta shiga kuma. Na kalle shi cikin kukan shagwaɓa na ce ka gani ko, gashi nan ta tafi, ina ta cewa ka yi sauri amma ka ƙi, gashi kuma ta tafi, ko ɗaki na fa bata shiga ba.
Da leɓen shi ya nuna min bayana. Cikin sauri na waiwaya, sai na ga Umma ta fito daga ɗakin Hajiya tana faɗin, "Baby, kukan me kuma kike yi haka kamar wata ƙaramar yarinya?" Na saki dariya ga hawaye, na ce, "Na zaci fa ko har kin tafi ne." Ta ce, "Shine kike yin me?" Shamaki ya ce, "Shine take kuka." Umma ta ce, "Shagwaɓar gaske kuwa, banda shiririta, ina ke ina kukan na tafi, tunda ba tare za mu tafi ba." Ta zauna a gurin zamanta, na ajiye jakar, na ce, "Umma, bari in saka miki abincin ko?" Ta ce, "Kaɗan zaki sa min don bana jin yunwa." Na sa mata kaɗan, na loda mata nama. Da da hali sai na kwashe mata naman ta kai wa su Jafar, amma gudun zargi ko maganar Hajiya dai na haƙura. Hajiya ta idar, Shamaki dama ita yake jira, domin in ta fara sallah sai mutum ya jira, don wani lokacin nakan tambayi kaina ko dai Hajiya sai an amshi sallar sannan take idarwa. Ya ce, "Hajiya, na gama shirin zan fita kasuwa." Ta dafa kanshi kamar yadda ta saba, ta ce, "Allah ya yi maka albarka, ya bada sa'a, ya tsare gabanka da bayanka." Ya ce, "Amin." Ya kalli Umma ya ce, "Umma, a gaida su Jamila da Abba." Ta ce, "Zan faɗa musu, Allah ya bada sa'a da rabo mai amfani." Ya ce, "Amin Umma, na gode." Na bi shi da jaka ina jin takaicin banga ya ba Umma komai ba, har yana wani zai jira su gaisa. A zuciyata na ce sai na roƙe shi yau ko da zai hana ni. Sai da muka je falon da nake tsayawa, na haɗe girar sama da ƙasa. Ya sa hannu ya ɗago fuska na, ya ce, "Me kuma aka ce ya faru, baby?" Na ce ina son in ba wa Umma na wani abu na tsaraba, ko da kuɗi ne, ta saya wa ƙannena, amma na kasance bana maganin ko sisi. Cikin shagwaɓa na yi magana. Ya kwaikwayi murya ta ya ce, "Na ba Hajiya saƙo, za ta ba Umma." Shikenan. Kai ma kai masa ɗan dukan wasa na ina faɗin nagode. Ya saki fuska ta ya amshi jakar, na ɗaga hannu na yi masa baibai. Na da Umma ta ajiye abincin tana shan ruwa. Na kalli namar kamar ma bata ci ba. Na ce, "Umma, to ya baki ci naman ba kuma?" Ta ce, "Na ci baby, Allah ya amfana." Hajiya ta ce, "Ni ma dai na ga kamar bata ci ba. Nan dai kamar gidanki ne, ba kya yi fulako ba." Umma ta ce, "Alhamdulillah, ai na ci." Hajiya ta ce, "To ko kuma dai a juye ki kai wa yara, dan kin ga karnuka za a baiwa." Umma ta ce, "Haba dai, ba zan ɗauki abinci ba, ga can a gidan, zuwa zan yi ma in tafi." Ƙarfe 2 abban su ya ce in dawo, gashi na ga 1:30 ta gota. Hajiya ta ce, "To kuma baki shiga ɗakin nata ba?" Ga mamaki na sai na Hajiya ta miƙe tana faɗin, "Mu je in raka ki, ni ma ban taɓa shiga ɗakin nasu ba. Me zaka je ka yi a ɗakin yaro?" Umma ta ce, "Gaskiya dai bare koyaushe suna dabdala a nan gurin ki." Ta ce, "Haka kuwa." Mamakin Hajiya ya hana ni magana. Ina biye da su ina tunanin Hajiya dai ƙila dan kar mu tattauna wata maganar da Umma ta ne ta yi wannan katan-katan ɗin ta ƙi ba mu fili, ko kuwa kulawa ce da mutuntawa ta yi wa Umma. Bani da amsa, don haka na ci gaba da bin su. Ta nuna wa Umma ko ina tun daga ban ɗaki har sauran ɗakuna. Umma dai tana ta addu'a da fatan alkhairi. Sannan suka zauna akan kujera. Na zauna a gaban su kamar mai neman gafara. Umma ta fara magana. "To Hajiya, na san dai kuna ta haƙuri da ƙuruciya. Yaran yanzu sai an yi haƙuri. A daure ana tsawata mata in ta yi ba daidai ba. A sa ta a hanya na hukunci kuma a yi mata ba sai an sanar da mu ba. Allah ya sa mutuka raba tsakanin su." Hajiya ta amsa da amin. Ai ta Rabi'atu ba ta da matsala. Yarinya ce mai biyayya. Laifinta da ni ɗaya ne. Na zaro ido cikin faɗuwar gaba domin in ji laifin nawa. Ta ci gaba da faɗin, "Duk yanda yarinyar nan za ta so mijinta, ba za ta yi ya ni uwar da na haife shi ba. Haka ne?" Umma ta ce, "Ko alamar ƙafarki bata kama ba." Hajiya ta ce, "Madalla. To wai yarinyar nan na ce ta shirya za a kai ta gidan wani malami wanda zai bata taimako. Allah cikin ikonsa sai yadda ta yi da mijinta. Kina kallo ga ta dai a cikin irin wannan gida amma ba ta maganin kwabo ɗaya. Ko kina da shi?" Na girgiza kai tare da faɗin bani da shi. Ta ce, "Yanzu dube ke, ba surukarsa ba ce da fatar baki ce miki ki gaida gida? Zancen gaskiya hakan ya kyautu." Umma dai bata yi magana ba. Hajiya ta ci gaba da faɗin, "Na san har maƙota da wasu a dangi sai sun yi da ku, su ce ‘yarku tana aure a gidan Alhaji Baita, amma har yanzu kuna nan jiya yau. Ko ma a ce laifinta ne ta yi aure gidan Daula ta mance da ku. Wasu ma za su ce za su yi ana ba ku kun ƙi nunawa ne don kar ku san musu. Maganar haka take?" Umma ta ce, "Haka ne." Hajiya ta nuna ni da yatsa ta ce, "To kin ganta nan fir ta ƙi zuwa gidan malamin har ta ɗauke min ƙafa ina hankalce da ita. In ba mijinta ne a gurina ba ta daina zuwa, tunda ta san ba yadda za a yi in yi mata maganar a gabansa. Ita ba za ta gurin malami ba, ba kyau ba sai an mallake shi ba. Ji fa sokanci kuma ita hakan zai wa amfani. Ni ma kuma ta ɓangare na wani abin in zai min gaddama sai in bi ta hannunta. Kin san dai ɗan yau." Mamakin Hajiya ya sa na kasa daina kallonta. Ko dai so take Shamaki ya fara yi mata sujjada, mutumin da Kara in ta ajiye ba zai taɓa tsallaka shi ba. Muryar Umma ta katse ni, ta yi gyaran murya sannan ta ce, "Wato Hajiya, ni ma dai a nawa ganin sam bai kyautu Baby ta kai sunan mijinta gidan malami ba, ko da baya iya sauke haƙƙin da Allah ya ɗora masa nata na aure, balle duk maganar nan ana yin ta ne game da wata kyautatawa wadda in bai yi ba Allah ba zai kama shi da wani laifi ba. Babu shakka ban goyi bayan wannan abun ba. Kuma wai ma Hajiya, dan mutane za su ce ko maƙota za su yi da mu. Allah na tuba, za ka hana bawa ya ɗauki zunubi ne ka ce dole sai ya yi aikin lada? Kin ga kuwa ba mu isa mu hana a yi munafurcin mu ba, kuma ko da me kuka ba mu Hajiya, wannan ba zai hana mai magana ya yi maganar shi ba. Da haka dan Allah Hajiya, kar a nuna mata wannan hanyar. Kin san yaran zamani, wataran sai ta tafi da kanta neman wata buƙatar da za ta ɓata wa kowa rai. Mun riga mun ɗora ta a hanyar sallar dare, in wata damuwa ce ta faɗa wa Allah, kuma take yi wa mijinta addu'a Allah ya tsare shi." Ta duba Hajiya wata ta zuba mata ido ta ce, "Ki yi haƙuri in na faɗi ba daidai ba, amma shawara ta ƙarshe, ku bar shi ya ji da masu jiran shi na waje. Kin san 'yan kasuwa ba a raba su da magauta. A gida sai a tsananta addu'a, bare taku Hajiya. Bakin mahaifiya ya sha gaban bakin duk wani malami." Hajiya ta sauke ajiyar zuciya ta ce, "To ai shikenan, tunda kin goya mata baya na ƙyale ku. Yanzu ita ko dan kishiyoyin da suka fito ko wasu da za su shigo ba kya ba ta ƙwarin gwiwa ta amshi taimako ba?" Umma ta yi ‘yar dariya tare da faɗin, "Mijin mace huɗu kuma a tauye shi da mace ɗaya, Allah ya rufa masa asiri. A Hajiya, duk namiji da burin aure yake mutuwa, sai dai in Allah bai kaddara mishi ba. Dan Allah ina neman alfarma Hajiya, a bar zancen gidan malamin nan. Abbansu in ya ji, ba ita ba har ni zai saɓa min." To masu sauraro, za mu dakata nan sai mun ƙara haɗuwa da ku a cikin shiri na gaba domin jin yadda.